Idan mutum ya yi, da izinin Allah zai ga sauyawar al'amura na yadda baya zato. Saboda ina ce muku dafa'i sai an yi wanka, sai an yi kaza, sai an yi kaza. To muna ƙoƙari mu zo muku da nau'ikan abubuwan daban-daban yadda kowanne akwai ɗin a cikin channel ɗin zaka ɗauka ka yi. Masu maganar nahisanci, na sani, ku yi haƙuri. Nahisanci yana da wahalar sha'ani, na sani. A yi haƙuri, amma ba wani abu da sunan shi matsala wanda ba a rabo da shi a nan gidan. Albarkacin Alƙur'ani, wato a nan duniya kenan. A nan aka haɗu kuma a nan za a rabu in an yi abin da ya kamata. Wannan abu ne da zaka haɗa da kanka na nahisanci, saboda akwai wanda suke nesa, akwai wanda communicating yake da wahala a tsakani. To a inda kake zaka iya haɗa wannan. Wannan maganin nahisanci da ɓawon ruman ake, kuma za a iya yi a gida, za a iya yi a shagon da ake yin harka. Eh, za a iya yi. Sannan kuma za a iya yi kuma a dinga amfani da shi, kai kanka ka dinga amfani da shi in ka haɗa. Duka dan kai yaƙi da nahisanci. Nahisanci na sha faɗa muku shine duk wata harka ta alheri, duk wata harka ta alkhairi zaka samu, wato kai abun in an ba ko an ƙulla abun baya yiwuwa. Ko an ƙulla kai abun ba zai ɗore ba, zai lalace, zai hargitse da shauransu. So wannan shine nahisanci. Kullum abubuwa suna lalacewa, in jari ne aka baka ya lalace, idan neman ka aka yi kan wani harka ta abun arziki gashi rimi-rimi an neme ka kuma sai an fara ma magana ayi shiru da shauransu. To kai da kake da wannan matsala, to kai ne zaka yi wannan aiki insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. To abin da zaka yi, sai ka samo ɓawon ruman. Idan ka samo sai ka daka shi gwargwadon yadda ka samo, sai ka daka shi. Sai ka zuba mai ruwa gwargwadon yawansa, gwargwadon yadda zaka zuba ruwan. Sai ka ɗora shi a wuta ya tafasa. So idan ya dahu sai ka karanta ayatul, ya tafasa sai ka karanta ayatul kursi ƙafa 7 ka tofa. Sai ka karanta falaki ƙafa 7 ka tofa. Sai ka karanta nasi ƙafa 7 sai ka tofa. Sai ka karanta iza zulzilatil ardu zilzalaha da niyyar gusar da duk wani nahisanci a tare da kai a mu'amalarka, a gidanka, a rumfarka da ko ina wajen da kake mu'amaloli na arziki. Sai ka karanta ƙafa 7. To bayan ka karanta wannan ruwan, shi zaka je ka dinga yayyafawa a shago. Ka yayyafa shi a shagon, kasuwar gida ka yayyafa, sannan wato amma fa ka tafasa shi ka bar shi ya huce. To sannan kai ma sai ka dinga wanka da shi. Kai ma sai ka dinga wanka da shi, kana wanke jikinka, kana wanka da shi. To wannan idan mutum ya yi, da izinin Allah zai ga sauyawar al'amura na yadda baya zato. Saboda ina ce muku dafa'i sai an yi wanka, sai an yi kaza, sai an yi kaza. To muna ƙoƙari mu zo muku da nau'ikan abubuwan daban-daban yadda kowanne akwai ɗin a cikin channel ɗin zaka ɗauka ka yi. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.